Jama'a masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkanmu da sake saduwa. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma gashi Allah ya sake sada mu da ku a wani sabon bidiyon. Ku biyo mu a hankali domin sauraron wannan bidiyo na yau. Dawowa masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, yau bidiyon namu zai yi magana ne ko ya faɗi wasu dabaru da wasu hikimomi da za ka yi masoyiyarka ko kuma wadda kuke soyayya da ita ko kuma wadda kuka ɓata ta daina ma magana kuma kake son ta, kake so ku ci gaba da mu'amala, yadda za ka yi wasu dabaru ba tare da yin wani asiri ba ta kuma dawo ku shirya ko ta kawo kanta ma ta nemi ku daidaita. Wannan dabaru suna nan tafi, za mu karanto muku ɗaya bayan ɗaya, sai ku biyo mu a hankali domin ku ji wannan dabarun. Ku ci gaba da sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi domin ƙarfafa soyayya. Muna roƙon ku idan wannan karan ne kuka fara zuwa wannan tasha tamu da ku dangwala mana wannan alama da aka rubuta subscribe a ƙasan bidiyon, kuma ku danna mana kalmar nan ta like domin bidiyon ya waita. Kuna iya yin sharing zuwa ga sauran kafafen sada zumunta domin ƴan uwa mu abota soyayya su ƙaru su amfana. Muna muku marhaban lale, ku biyo mu a hankali. Dabara ta farko shine ka yi mata ɓatan dabo. Wato abin da ake nufi da ka yi mata ɓatan dabo a nan shine da zarar ka shiga irin wannan hali na mace, wato ku yi faɗa da ita ta daina sauraron ka, ta yi fushi, ta daina kula ka, shine kai ma ka daure wa zuciyarka duk irin sanda kake mata, ka haƙura ka yi mata ɓatan dabo, ka daina bin duk wata hanya da za ta iya ganin ka, ka ɓoye mata, ya zamanto ta daina ganin ka kwata-kwata. A duk inda ka san cewa tana iya ganin ka a wurin, ka guji zuwa gurin, ka ɓoye kanka, ya zamanto ta dinga tambayar kanta shin wane ko yana nan? Sai dai a gaya mata a ce eh an ganka, amma kai ka yi ƙoƙarin ɓoye kanka na tsawon wani ɗan wani lokaci, ka daure zuciyarka, kada ka bari ta ganka. Sai dai in ta tambaya a ce an ganka ko a ce mata a an ga wani. Idan ka daure ka riƙe wannan, to a hankali akwai abin da zai faru a gaba. Sai abu na biyu, ka yi duk wani abu da zai sa sunan ka ya dinga shiga kunnuwanta. Duk wani abu da kasancewa za a iya kai mata labari ko ta ji ana ambata sunanka cewa ka yi wani abu, abun kuma na bajimta ko wani abu na gwaninta, to ka yi shi. Ko a ina ne, ka yi ƙoƙarin ka yi wannan abun da sunanta ka tabbata zai je kunnanta, wa sunanka zai je kunnanta, ta ji kuma ta san da kai ake, a kanka ne magana da ake. Wannan abun zai ƙara, zai iya canza tunaninta a kanka, ta ji jikinta ya yi sanyi, zuciyarta ta yi sanyi a game da irin fushin da take a kanka. Zai dinga rarrashinta irin wannan sunayen naka za ta dinga ji ana yabanka. Sai dabara ta uku, ka yi wani abu duk da za ka dinga kyautatawa duk wani wanda ya kusance ta, ma'ana ko dai 'yan gidansu, kama daga ƙannanta, 'yan uwanta, ƙawayenta, ko wasu yara 'yan layinsu da ka tabbatar cewa idan kai musu wani abu na burgewa ko na farantawa za su kai mata labari. Ka yi ƙoƙari ka yi wannan abun ko yaya na ɗan wani lokaci, ka jira ka ga sakamako. Sai dabara ta huɗu, ka siyasantar da soyayyar da kake mata ga idon duniya, musamman a kewayen unguwarku ko kuma kewayen inda makarantarsu take ko abokan karatunta ko ƙawayenta. Abin da ake nufi a nan shine ka yi duk wani abu da zaka sa su isar mata da saƙon cewa wannan nan fa ba ƙaramin ƙaunarki yake ba, ba ƙaramin son ki yake ba, yayi mana kaza ko yayi kaza, ko mun ga yana kaza, ko mun ji yana ambata sunanki, ko yana, ko kuma yayi mana kaza ya ce saboda wance, albarkacin wance. Duk irin wayannan abubuwa idan saƙo ya je mata sai ya rarrashi zuciyarta, ta ji ƙaunarka ta dawo ranta, kuma za ta dinga mararin inda za ta ganka, ko da kai baka ganta ba ta dai ganka. Sai abu na biyar shine kada ka kuskura bayan kun yi faɗa da ita ta daina ma magana ka kira ta a waya. Kai ƙoƙari ka daure zuciyarka, kar ka kira ta, kar ka tura mata saƙo, sannan kuma duk wata hanya da ka san za ta iya ganin ka online akan social media ka ɓoye kanka, balle ma ta san cewa kana online ta ganka ta san motsinka. Kai ƙoƙari ka ɓoye wannan na ɗan wani lokaci. Sai dabara ta shida, ka yi wani abu da za ka sa ya shiga bakin mutane ko kuma ta dinga ji, ko dai a wayoyi, kamar abin da shafi waƙa irin ta soyayya. Idan kana da a hali da sukuni, ka biya a buga ma waƙa, ko da kai ba za ka iya rerawa ba, ka sa a yi maka da sunanta.
A sa kalmomi masu ratsa zuciya irin na soyayya a waƙe ta, sannan a ɗan a surfa sunanka a ciki, ya zamanto kamar kai kake mata wannan waƙar na yabo da wasu abubuwa. Wannan zai sa ta yi alfahari da wannan ko a cikin ƙawayenta da sauran wanda suka santa. Za ta yi alfahari da kai, zuciyarta za ta sauko, za kuma ta ji ƙaunarka ta shiga zuciyarta fiye da da, za kuma ta ƙagu ta zo ta ganka. Sai abu na bakwai, wato shine ka yi ƙoƙarin yin wani abu da ya danganci kamar voice note. Ka yi voice note na kalaman soyayya irin da sassafen nan cikin raunananniyar zuciya, mai kuma sa zuciya ta ji tausayin mai irin wannan kalamai a game da soyayya, na kalmomi na wasawa da rarrashi kana faɗa wanda ya zamto muryarka ce. A sa shi a voice note, ka tura shi ta inda ka san cewa daga nan zai iya isa wayarta, kuma ba tare ta ba kuma ta hannunka ta samu ba, wanda da an kunna mata idan ta ji ko ya isa wayarta da ta kunna ta ji, za ta san cewa eh, wannan muryarka ce. Ka yi ƙoƙarin haka. Masoyi, ina tabbatar maka da cewa wannan da kuka yi faɗa da ita ko kuma ta daina sauraron ka, idan kai ɗau daure kai wa'annan abubuwa, kai haƙuri, to da kanta ko saƙo za ta iya turowa domin ta ga kun daidaita, kun shirya, kun dawo soyayya kuma ta fita da za ta yi alfahari da kai. A masu sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna fata kuna jin daɗin irin wannan a kalamai da muke kawo muku da wasu dabaru dai da zai ƙara inganta soyayya da ƙauna tsakanin masoya. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, muna fata za ku tara a bidiyo na gaba domin jin wani abin da muke tafi da shi. Idan wannan karan ne kuka fara sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna ƙara roƙo a gare ku da ku danna mana wannan kalma ta subscribe, kuma ku danna mana wannan kalma ta like idan bidiyon ya burge ku, domin yan uwa su gani ya yawata, kuma kuna iya yin sharing. Muna godiya da zumunci, sai mun haɗa wani sabon bidiyon na gaba. Ku huta lafiya.